أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallonmu da masu saurarenmu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan rana na Laraba, kuma muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah daga dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka kare mu daga gare su. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarman shugaban halitta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abinda muka zo maku da shi a wannan ranan shine, wato idan ya kasance kana asaran kuɗaɗe ko a wajen kasuwanci ko a cikin dukiyoyinka da sauransu. Idan ya kasance kana asaran dukiyoyi ko kuɗaɗe, kana asaran dukiya, duk abin da ka dafa sai dai ya lalace. Kana da kai miloniya ne, kana da kuɗi, sai ka fara yin asara kadarorinka da dukiyoyi da sauransu. Don Allah ka yi ƙoƙari ka aikata wannan sirrin. Allah ban ya samu dace. In Allah ya so yadda, duk waɗannan abubuwan Allah zai raba ka da shi. Yadda dukiyoyinka yake salwanta, Allah zai raba ka da shi. Kuma in dai ka riga ka yi asara dukiyarka, ka kasance da kana da kuɗi sai ya dawo ba ka da komai, insha Allah ka yi wannan sirrin, da yardan Allah duk abubuwan kan da ya tafi, Allah Ubangiji zai dawo maka da shi dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A yi ƙoƙarin aikata wannan sirri, yana da matuƙar tasiri sosai. Kuma idan kai ma ka san duk abin da ka sa a gaba a rayuwarka baka samun nasara a cikinsa, sai dai abin ya lalace. Ko nawa ka kawo a kasuwanci, ka zuba a kan kasuwanci, sai dai ka rasa su. Dan Allah ka yi ƙoƙari ka aikata wannan sirrin. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, in dai wannan shine farkon shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirrin mai albarka. Jama'a, wannan sharing yana da matuƙar muhimmanci, domin idan kuka yi sharing shine zai ba al'umma dama, mutane da yawa shine zai ba su dama su ma su amfana da wannan sirrin mai albarka. Nan yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun zakara riƙaƙƙu wanda ya yi shekara, ya yi shekara, ya riƙa, ya riƙa sosai, amma wanda ya fara yin ƙwai. Domin na ga idan kana saurare ni, na ga saka sha mamaki wai ta yaya zakara zai yi ƙwai. Idan aka ce zakara ya riƙa sosai, ya yi kamar shekara 2, 3, 4, ya riƙa sosai, ya daɗe, sai ka ga yana yin ƙwai. Ku je ku tambayi waɗanda suke kiwon irin waɗannan zakarun. Tabbas akwai zakaru wanda suka yin ƙwai idan suka riƙa sosai. Irin wannan zakaran shi ake samowa. Idan aka samu wannan zakaran sai a yanka ta, a yanka shi. Idan aka yanka shi, amma kafin ka samu wannan zakaran sai ka tanadi rubutu na alƙariyatu, alƙari'atu malƙari'atu wa ma adraka malƙari'a zuwa ƙarshe. Ana yin kafa 1000. Rubutun alƙari'atu kafa 1000 a kan allo da tawadda ake rubutawa, sai ka wanke, ka tabbatar ka wanke da ko ruwan rijiyan da baya kafewa ko ruwan kogin da baya kafewa. Idan ka wanke sai ka haɗa nashi, sannan sai ka nemo wannan zakaran. Idan ka samu wannan zakara sai ka yanka. Idan ka yanka sai ka fige wannan abin da ka fige na duk wannan abubuwan da ka fige, ba za ka zuba da shi ba, za ka ajiye shi a gefe guda. Sai ka yanke kai, sai ka yanke kafa, ka yanke kan zakaran, ka yanke kafa da kayan hanjin da baki ɗaya, sai ka tattare a waje ɗaya, sai ka haɗa shi a waje ɗaya. Na'am, sannan iya naman zakaran.
Sai ka da wannan ruwan rubutun zaka dafa shi, amma gishiri zaka sa kuma da manja kawai. Gishiri da manja kawai zaka saka a ciki. Sai ka dafa shi, ka dafa shi. Idan ya dafu sosai, sai ka yaga naman da yake duk naman zakaran zaka ci, amma ba fasa kashi ko ɗaya. Ba za ka fasa kashin ba. Waɗannan kashi, kasusuwa kana tattara su waje ɗaya. Wannan kazan, wannan gundari naman zakara ɗin zaka ci, sai ka dinga cire kashi kana haɗa nashi. Wannan kashin sai ka haɗa shi da wannan kai da kafa da abin da ka fige nan da gashinsa. Sannan sai ka je ka tona rami sai ka binne shi. Wannan haka ake yin wannan sirrin. Idan Allah ya baka iko da dama har ka yi wannan sirrin, insha Allah za ka yi farin ciki. In dai ka yi asaran dukiyoyi, Allah zai dawo maka da dukiyan da ka yi asararsa ko kuɗaɗe. Kuma in dai kana cikin yi, ka yi wannan sirrin, insha Allah, Allah zai tsaye da asaran dukiya, kuma sai ka ga ka fara samun alkhairi da yardan Allah. Wannan sirrin yana da matukan ƙarfi sosai, jama'a. Da Allah, in dai kana fama da wannan matsalar ko irin wannan jarabtan ya same ka, da Allah ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin, za ka sha mamaki. Allah ban ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirrin mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓar mu a kan namba wayan mu ko ka tura mana saƙo a kan WhatsApp number ɗin mu don neman ƙarin bayani, ko ka ajiye mana tambayanka a kan comment section. Afuwa, ko ka kira a kan WhatsApp, kar ka tura saƙo a kan WhatsApp. A kan comment section za ka tura saƙonka. Insha Allah za mu duba kuma za mu karanta mu baka amsa da yardan Allah. Allah ban ya samu dace. In dai wannan shine farkon shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya ba mu sa'a da nasara, kuma ya ba mu dukiyoyi masu albarka, ya ba mu arziki masu albarka dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.